Turƙashi yadda zaɓen jihar Kogi ya ɗau hankulan duniya, duba da yadda za a iya cewa karon farko ranar da ake gudanar da wannan zaɓe a lokacin kuma ɗan takarar wato gwamnan jihar wato Sanata Dino Melaye na jam'iyyar PDP ya fara ƙalubalantar yadda ma'aikatan zaɓe wato hukumar zaɓe kenan ta ƙasa ma'aikatan ta yadda suke gudanar da aiki da yadda suka yi wancakali ko kuma suka fara nuna son rai. Wato a cewar Dino Melaye dai akwai kurakurai da dama da kuma batun satar ƙuri'a da ma sayan ƙuri'ar ƙiri-ƙiri, wanda tuni dai jami'an tsaro hukumar EFCC ta fara kama wasu daga cikin masu amfani da kuɗaɗe domin sayan ƙuri'un al'umma. Yanzu haka dai za a iya cewa hukumar zaɓe a ƙarshe ta maganta dangane da wannan zaɓe, inda ta fidda takarda da sanarwar ta yi Allah wadai da abubuwan da suke faruwa a jihar ta Kogi. An yi zargin dai cewa wasu daga cikin jigajigan jam'iyyar APC ne ke da hannu wajen ƙoƙarin a ma'ana samun wato dole sai APC ta yi nasara a jihar. Wannan dai za a iya cewa ba sabuwar al'ada ba ce ga 'yan siyasar Najeriya, wanda za a iya cewa dukkan jam'iyya mai mulki ko kuma mai shugaban ƙasa takan cinye duk wasu zaɓuɓɓukan cike gurbi da ake yi a Najeriya, musamman ma jam'iyyar da ke da ƙarfin iko ko kuma a ce sai an yi da gaske dai ake iya samun wata jam'iyya ta cinye zaɓen. Sanata Dino Melaye dai shine ɗan takarar jam'iyyar PDP a jihar ta Kogi, wanda kuma ya kasance gagarumin ɗan adawa ne wanda yake buga adawa da jam'iyyar wato APC mai mulkin Najeriya. Yanzu haka dai Sanatan Dino Melaye za a iya cewa ya ƙi kaɗa ƙuri'arsa sakamakon ganin cewa babu adalci ko kuma akwai aringizo da kuma tafka muhawara wato ko kuma almundahana a cikin wannan zaɓe. Hukumar zaɓe dai ta magantu dangane da zarge-zargen da Sanata Dino Melaye ya yi, inda tuni hukumar ta zaɓe dai ta yi Allah wadai da wasu daga cikin wato wanda suka nuna halin wato rashin ɗa'a a kan wannan zaɓe. Musamman ma an samu rahotanni da dama na sace akwatunan zaɓe a wasu rumfuna da kuma wasu local government guda uku a jihar ta wato Kogi. Yanzu haka dai hukumar ta zaɓe ta tabbatar da cewa an tafka wato a maguɗi da kuma yin laifuffukan zaɓe. Don haka dai yanzu abin a jira a gani shine ko hukumar zaɓen za ta ƙirga wato wannan ƙuri'u ko kuma za ta mai da zaɓen inconclusive. Ku ci gaba da bibiyar mu, za mu kawo muku yacce take kasancewa a kai. Wassalamu alaikum.